Gaskiya ne.
To baba, bari mu fara da labari da ya fara daga mu kanmu. Ka san an tunda an ce aikin labarin jarida, labarin da ya shafi 'yan jarida ne, dole ta kansa za mu fara.
Gaskiya ne.
Ko da muna da labari ta ƙololuwa ma.
Sai mun fara taɓa kanmu tukuna.
Ƙwarai da gaske. To gwamnatin jihar Kano ce ta bayyana ƙudurinta na ci gaba da kare 'yancin aikin jarida yayin bikin ranar 'yancin aikin jarida na shekarar 2026.
Na'am.
Sanarwar wadda kwamishinan yaɗa labarai na jiha Ibrahim Abdullahi Waiya sanya wa hannu ta ce wannan rana ba wai bikin kawai bace, har ila yau lokaci ne na nazari da ƙarfafa jajircewa wajen kare 'yancin kafafen yaɗa labarai.
Gaskiya ne. Wannan jaddadawa ce mai muhimmancin gaske, Hajiya Binta da masu kallon mu, musamman a wannan gaba da ake tunkarar harkokin zaɓe.
Haka. Na'am. Haka.
Kin sa wannan lokaci muka fi fuskantar ƙalubale a aikinmu, musamman masu zuwa ɗauko rahotanni da suka shafi tarurrukan siyasa.
Sosai.
Ana yawan musguna 'yan jarida, ana yawan cin zarafinsu, ana yawan ƙwace kayan aiki, musamman sai mutum ya gama rikodin da waya ko da kamara ta bidiyo, sai kawai wani wanda shi a tsarinsa an shiga huruminsa sai ya zo ya ƙwace, ya tattaka abubuwa dai daban-daban.
Haka. Haka.
A lokacin siyasa 'yan jarida muna fuskantar su. Da haka wannan mataki da kuma wannan jaddadawa da gwamnatin Kano ta yi cewa za ta kare 'yancin ma'aikatan jarida ya zo a daidai.
Sosai, sosai.
Ko muna fata gwamnatin za ta ɗauki matakan sanar da dukkan mutanen da abin ya shafa. Saboda gwamnati na iya cewa za ta yi abu, amma idan an je taro sai ka tarar cewa sanda za a yi maka abun ma gwamnatin ba ta kusa.
Haka. Kuma a ji shiru. Subhanallah.
Bare har ta kawo maka ɗauki. A don haka lallai musamman jami'an tsaro da suke raka manyan mutane wuraren tarurruka, to su ya kamata a riƙa nuna musu muhimmancin aikinmu.
Sosai.
Duk sanda jami'in tsaro da ke raka babban mutum yake ganin zai baza ƙwanjinsa ko ya amfani da makaminsa ko wani abu domin ya razana ɗan jarida ko ya hana shi yin aikinsa, to fa yana jawo wa ogansa koma baya ne.
Haka. To.
Saboda mu akan ogan za mu zo mu rama ai.
Sosai, sosai kuwa.
Yau tun da za mu ce shi jami'in tsaro ba ma san sunansa ba. In ban da 'yan sanda suke maƙala sunansa a jiki da sauran jami'an tsaro, amma wanda suke tafiya da kwat-kwat ɗin nan ba za ma ka san daga ina suke ba bare sunansu.
To.
Ka gani, da haka kai kawai za ka ce wanda yake raka wane, honorable wane, ko sanata wane, ko gwamna wane, ko chairman wane, shine yayi wa ɗan jarida wane kaza.
Ƙwarai, ƙwarai.
To kaga sunansa za a yi ta yayatawa.
Wallahi. Sosai.
Yauwa, kuma kin san abu ya shafe mu, ba ma wasa a kansa.
A'a ina.
Yauwa, muna da haɗin kai wajen kare kanmu.
Ina. Ina.
Yauwa.
To baba, yanzu ni da a yadda na sani ma ya ɗan jarida ko da mugun faɗa ake ko yaƙi, da wuya ka ga an taɓa ɗan jarida saboda aikinsa ne.
A tsarin dokokin duniya ma ai, ko a fagen fama, dama da mata da yara da 'yan jarida da tsofaffi ba a taɓa su.
Da tsofaffi. Eh.
Ai dama kin ga su tsofaffi ba a sa ran za a gansu a fagen fama.
Haka ne.
Yauwa, yara ma sai dai idan 'yan gudun hijira ne, wani abu ya sa dole abin ya ritsa da su. Mata kuma kin ga ai sukan je su tallafawa a sojoji wajen girke-girke da kuma aikin jinya, saboda ainihi irin su Florence Nightingale ai daga nan suka fara aikin Red Cross ɗin nan, wanda suke zuwa fagen fama domin su taimakawa sojoji maza.
Haka.
Su kuma mata ne ba za su iya ɗaukar bindiga ba, sai su taimaka wajen lafiya da kula da abinci da sauransu.
Haka.
To kaga haka su ma 'yan jarida, mu ma aikin mu za mu je mu yi, ko da harbi ake yi sai dai mu maza mu kwanto, saboda ita bindiga bata san ɗan jarida ba.
Haka.
Eh, amma dai su sojoji ba a yadda su taɓa mu ba, da 'yan sanda da sauransu.
To. To baba, Allah ya ci gaba da kare mu. Allah ya dafa mana akan ayyukanmu kuma.
Amin, amin. Amin, amin.
To bari mu tafi ga labarin hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasa NIMET ta fitar da rahoton yadda yanayi zai kasance a faɗin Najeriya baba a yau Litinin 4 ga watan Afrilun a Mayu na 2026.
Mayu. Hajiya Binta, kin kai mu jin daɗi yanzu kin mai da mu April. Anya kuwa ƙanwar nan ta shekaru ba su fara dawowa ba sosai.
To baba, ai sai dai godiyar Allah ba.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin ya Allah, amin amin. Wato tun a Fabrairun wannan shekarar ne dai aka fara samun ruwan sama a wasu jihohin Najeriya baba, idan baka manta ba.
Eh. Haka ne.
Wasu gurare zaka ji an ce an yi ruwa a waccan unguwa jiya, an yi a wancan gari, ya danganta dai. Sannan ana sa ran ruwan zai ci gaba da sauka har zuwa wajen Oktoba zuwa Nuwamba.
Na'am.
A hasashen nasu na yau Litinin, NIMET ta wallafa a shafinta na X a daren Lahadi jiya kenan.
Mhm.
Ta ce akwai jihohi da dama da za su samu ruwan sama a safiyar Litinin ɗin nan.
Mm.
Wanda ana sa ran samun yanayin rana tare da ɗan hazo a jihohin Borno, Yobe, Jigawa, Wanda kuma wannan yanayi zai iya rage nisan gani ga wasu wurare, musamman ma ga direbobi. To za mu iya taƙaita labarin kenan akan haka, tunda kusan labarin da na duba cewar babu shi a ɗan nan kurkusa. Amma abin da zai baka mamaki shine yanda ruwa yake sauka a waɗansu lokuta. Duk da an ce damunar bana an yi hasashen cewa za ta sauka da wuri kuma sannan za ta tafi da wuri. Amma ganin irin zafin da ake zugawa yanzu baba, dama can a irin daidai wannan lokaci ana iya samun ruwan sama, an taɓa samun haka baba, ko kuma a'a canjin yanayi ne da ya kawo haka?
A shekarun baya gabaki ɗaya kalandar weather ɗin Najeriya yawanci dama ruwan sama daga April ne.
To.
April, May, June, July, August, September ake ruwa.
Kenan yanzu a wannan yanayin da muke ciki kowane lokaci ruwa zai iya sauka.
Da tuni ana ruwan sama.
Da tuni ana ruwan sama, eh.
Gaskiya ne. Kuma ko a 'yan shekarun da ba su fi 10 sha wani abu ba, an fara ruwa a watan Mai.
Ikon Allah.
Amma ko bari in ga shekaru 2 ma da suka wuce, ranar babbar sallah ba zan manta ba, wata sallah da muka rasa, yawancin al'ummar birnin Kano suka rasa idi. Saboda waye gari da aka yi ana zuga ruwan sama. Kin ga yanzu ba babbar sallah muka tunkara ba?
Haka.
To kin ga ai da yanzu an fara damunar kenan inda an yi la'akari da abin da ya faru shekaru 2 da suka wuce.
Sosai, sosai.
Da haka babu mamaki daga baya ne abubuwa suka canja. A saboda al'amarin ɗumamar yanayi, in ji masana a bincike na kimiyya da sauransu.
Ikon Allah.
To amma mun san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake da lokuta, shi yake kuma sauya su.
Haka ne.
Yauwa, shi yake kawo ruwa sanda ya ga dama ya kuma ɗauke.
Haka.
Wurare da dama suna nan wanda sun ci gaba a duniya su ko ruwan saman ma ba a yi.
Sosai, sosai kuwa.
Amma mu kuma gashi Allah ya ba mu ruwan da yawa, amma kuma abubuwan mu har yanzu ga su nan koma baya har mun kasa ma ci da kanmu.
Ina, ina, ina.
Kin gani? To da haka hasashen da aka yi cewa aka yi yau musamman Kano zafi zai kai digiri 44. Kin ga jiya da 2 ne, shekaran jiya da 1.
Subhanallah.
Amma kin ji irin zafin da aka
Kenan zafin da aka yi a jiya da shekaran jiya da jiya na yau ya zai ninka.
na yau da yau da gobe zai wuce. Sai dai mu roƙi Allah kuma tun da shi hasashe ba a tabbas ba ne, sai Allah ne zai yadda ya tabbata.
Bismillah.
Yauwa, amma dai 44 degrees aka ce yau da gobe a Kano da sauran wurare maƙotanmu irin su Sokoto da sauransu da su Borno.
Allah ya ba mu wucewa lafiya. Ai.
Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin, amin ya rabbi, amin, amin.
Eh, amma ana iya samun ruwa ko da irin yanzu ne dama.
Amin. To Allah Ubangiji ya ba mu wucewa lafiya, amma baba kam zafin sai godiyar Allah.
Eh. Amin, amin. Wallahi sai godiya, sai ruwa ake sha.
Sai godiyar Allah wallahi kuwa.
Dama dai shine babban shawara ga jama'a. A yanzu kamar shekaran jiya Asabar ina zaune a gida ko? Wallahi ban san sau nawa ne wanka ba. Ni dai kawai ina ganin ruwa a bokiti kawai sai in ja in shiga banɗaki kawai sai in ta kwara kaina.
Gaskiya. To ai sai da haka, sai da taimakon jiki dole.
Sannan kuma ga ruwan sha a gefe na.
Wallahi tallahi ai ta shan ruwa.
Eh, ruwan sanyi ne dai na daure na ƙi sha. Saboda yanzu nake fita daga mura.
Haka.
Haka duk zafin nan na haƙura sai dai in ɗauki ruwa, wani ma in a roba yake ya ma yi ɗumi. Haka nake ɗauka in sha kayana in haƙura. Na ƙi shan ruwan sanyi na daure.
To Ubangiji Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Eh, kuma gaskiya sai an ƙoƙari ake iya jure. Idan ka ci gaba da shan ruwan sanyin za ka fi jin daɗinsa, amma kuma cikin kwana 2 zuwa 3 za ka ji maƙogwaro ya riƙe.
Sosai, ba ma maƙogwaro kawai ba ma yanda jiki yake dahuwa.
Eh. Yauwa.
Sai mutum ya ji wani irin ciwon jiki, ashe duk zafin nan ne baba yake haifarwa da haka.
Wallahi tallahi shine laga-laga yake da mutane.
Haka.
Shi yasa wato nake ganin ashe su Larabawa da suke kwanciyarsu a gida da rana, ashe suna da dalili.
Da dalilin su ba sa fita yawanci za ka ga kasuwancin su ma sai da daddare.
Yauwa. Da daddare suke yi.
Ba sa fita da rana.
Duk waɗanda suka je Saudiya da irin su Masar ɗin nan da su Morocco su waye duk za ga cewa da rana ba a hidima. Sai dai da daddare.
Ikon Allah.
To mu kuma nan ɗin yanayin namu ne Binta, in mutum ya zauna sai da daddare ai shikenan kuma an ba 'yan ƙwacen waya dama.
To Allah Ubangiji. Wallahi kuwa kam. Allah ya ba mu wucewa lafiya.
Amin, amin.
To bari mu tafi ɓangaren jihar Neja kuma. Bayanai daga yankin ƙaramar hukumar Borgu a jihar ta Neja da ke Najeriya sun ce haɗin gwiwar jami'an tsaron ƙasar da 'yan banga da kuma taimakon wasu 'yan sa kai daga jamhuriyar Benin sun cafke makiyaya da dama tare da halaka wasu a bisa zargin su da zama 'yan leƙen asirin ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaru.
To fa.
Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito cewar an kai sumaman ne a yankin Kabe da ke karamar hukumar ta Borgu a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, wanda suka halaka waɗanda ake zargin suna taimakawa 'yan ta'addan da leƙen asiri akalla 41 sakamakon turjiya da suka nuna wa jami'an tsaron baba.
To, shi dai wannan yanki yanzu Niger da Kwara kin san mahaɗa ce. A yanki ne na yabanya sosai na noma da ruwan sama. Don haka makiyaya wuri ne da suke kwaɗayin a ce suna can suna rayuwa. To.
To kuma wannan al'amarin ta'addanci da ake danganta shi da wata kabila ya ja musu baƙin jini da karan tsana sosai. Ko da a cikinsu ba kowa ne yake yin al'amarin ba, to amma kamar ana yi musu ruwan kuɗin goro a wannan yanki. Da haka lallai dai ya kamata dai jami'an tsaro da sarakuna da masu faɗa a ji waɗannan yankuna a tantance takanas su waye suke irin wannan al'amari a wannan yanki, don kar a zo a yi kitso da kwarkwata. Saboda duk sanda aka ce an sa waɗansu mutane a gaba suna harkokinsu bisa doka da oda, amma kuma aka yi musu kuɗin goro aka ce ai saboda kabila kaza ne duk abin da ya tashi na rashin jin daɗi su suke aikata, to wannan ne zai tunzura waɗansunsu waɗanda su kuma ba su shiga wannan tsarin ba su zai su shiga. Kin ga al'amarin tsaro zai ƙara yamutsewa kenan.
Sosai.
A don haka gaskiya al'amarin Kwara da Niger sai an masu duba na musamman, saboda yanki ne da akwai Fulani masu yawan gaske da suka rayu a can tsawon shekara shekaru. Waɗansu ma ba san daga ina suka fito ba a Najeriya, sun ɗauka nan ne yankinsu na asali, saboda ƙasa mai kyau da ciyawa da yabanya da ruwa da dabbobin suke samu. To kuma yanzu ga wannan yanayi da aka samu na tsaro.
Haka. Kuma me yasa baba yawanci ake ta zargin su Fulanin yawanci su ne suke zuwa suke yin leƙen asiri?
Saboda yawanci masu yin abu musamman a jihar Zamfara, za ki ga yawanci kusan ka iya cewa 'yan kabilarsu ne. Don ko a sunayen shugabannin nasu za ka ji wane waye wane waye, duk za ka ji sunayen ya kama da na agwai.
Haka.
To kuma kamar yadda na faɗa, za a iya tarar da na kirki, su kuma suna neman abincinsu ta hanyar halaliya, suna ma da dabbobin, suna jin tsoron ma kan su 'yan fashin su zo su riƙa ƙwace musu nasu.
To.
Gani to amma kuma ba za su tsira ba. Wani lokaci idan aka biyo waɗanda suka aikata laifi aka haɗu da su, shikenan sai kaga an rutsa da su. To amma akwai na kirki a cikin su, kamar yadda a kowace kabila akwai. Yanzu kamar masu kwacen waya a cikin gari, duk ba namu ba ne, yaran mu ba ne na cikin garin Kano misali. Ai ba za ka danganta suka ce dole sai wani yare ne daban ba. Yan Kano ne kuma a nan aka haife su, suna da iyaye, suna da yan uwa da dangi, ko masu faɗa gidaje su kashe mata da yara ɗin nan da ake ta fama da shi, duk aikin gada yara ne wanda suka taso a nan garin. In kuma Boko Haram ne ka tafi yankin Borno, za ka ce to ai duk dai bare bari ne da babur da sauran kabilu na wannan yankin su ne suke zaune a wannan yanki.
Sosai.
Ya aka yi wannan al'amari ya riƙa faruwa? Da haka kowace kabila dai akwai mai kirki, akwai mara kirki.
Akwai mara kirki. To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Baba, to bari mu tsunduma fagen siyasa kafin mu je ga sauran ɓangarorin namu.
Na'am.
A to a jiya ne aka fitar da labarin cewar ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar LP, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party a shekarar 2023, wato Peter Obi, ya bar jam'iyyar ADC, wanda dai ya kawo yanzu a hukumance ba a bayyana jam'iyyar da ya koma ba. To baba, ganin cewa rikici da ya barke a cikin wannan jam'iyya, kuma kaga an bawa shi David Mark shugabancin ita wannan jam'iyya da kotu ta bashi, amma duk da haka shi Murtala ko Gombe Nafi'u ya sake shigar da ƙara gaban babbar kotun tarayya.
Nafi'u.
To baba, ganin hakan ne yasa suke ta tsallakewa suke barin jam'iyyar, kuma akwai raɗin cewa shi ma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai bar jam'iyyar, amma an ambaci jam'iyyar da zai koma, amma dai shi Peter Obi tasa ta fito fili tunda a jiya ya bar jam'iyyar ma gabaki ɗayanta.
Aya ina kwanan rediyo ma mu muna da labari da yake ya wuce wanda kika fito da shi yanzu.
To.
Tuni ma da Peter Obi da Kwankwaso sun shiga NDC ma jiya.
Au, sun ma shiga NDC.
Eh.
To ban samu labarin ba.
Sun shiga NDC jiya, kuma sun dangwarar da shahadarsu ta jam'iyyar ADC.
To.
Kuma kamar yadda kika faɗa, duk da hukuncin kotun koli ya nuna alamun cewa ɓangaren David Mark ne suke da gaskiya, kuma an mai da sunayensu a shafin INEC na shugabannin jam'iyya na ƙasa. To amma akwai kuskunda, akwai sauran na akaba.
Akaba na.
Saboda a hukuncin kotun kolin sun ce jam'iyya ɓangarorin biyu su koma kotun ƙasa, shine kotun tarayya, wanda shine Nafi'u ya tafi a guje yanzu.
To.
Da haka kamar yadda na ji Comrade Aminu Abdulsalam, tsohon mataimakin gwamnan Kano, yana fashin baki a kai. Duk fashin bakin da aka yi har na lauyoyi, ba wanda na samu waraka a kansa kamar na Aminu Abdulsalam Gwarzo. Ya ce idan mu yanzu, ya ce tarko aka yi musu. Idan yanzu an yarda David Mark ne shugaba, to amma an ce su koma kotun ƙasa sake ɗauko shari'a. Idan Nafi'u ne nasara yanzu a wancan kotun, su ɓangaren David Mark za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara.
Kuma
idan su suka yi galaba, Nafi'u zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Yaushe ta yanke hukunci? Idan ta yanke Kowaye ya samu galaba, to ɗaya ɓangaren zai tafi kotun koli, Supreme Court. Ita dai wannan Supreme Court ɗin sai an sake koma gabanta.
Sai an sake komawa gabanta. Ita ce dai kotun daga Daga ita sai me ake cewa haka.
Eh, waɗannan ɓangarorin ita ce magariyar tikewa. Allah ya isa. Eh, kin gane ko? Da haka ya ce kuma idan duk an gama wannan turka-turka, to kuma kafin kai babban taron ka na ƙasa ka sake zaɓar 'yan takara na shugaban ƙasa da sauran abubuwa, to sai ka ba INEC notice ɗin kwana 21.
To.
To gabaki ɗaya yanzu yau muna 4 ga watan Mai, gaba ɗaya abin da INEC ta ba jam'iyyun Najeriya sauran kwana 26 su gama miƙa mata sunayen 'yan takara.
'Yan takarkarinsu haka.
To yanzu ana ganin daga nan zuwa wannan lokaci ADC a yadda take za ta samu kwanciyar hankali da hayyacin da tsallake yau ta fitar da 'yan takarar shugaban kasa ta miƙa INEC, bayan kuma sai INEC ɗin ta yarda cikin kwana 21 ta bata dama ta ma yi taron.
Har za ta fitar da 'yan takararta.
In bata bata dama ma ba za ta yi taron ba. To da haka waɗannan mutane suka ga in dai har haka ne, to da zauna yawwa, kwaɗo zai musu kafa.
In suka tsaya kallon ruwa, kwaɗo zai musu kafa.
Shi yasa da Kwankwaso da Obi suka tsallake suka shiga jam'iyyar NDC.
Suka tsallake. NDC.
Wanda dama NDC nan ta kai musu ziyara a can.
Haka.
Gaggagaggan shugabanninta guda biyu 'yan Kano ne, ɗaya Ibrahim Waya ne, ɗaya kuma ɗan gidan marigayi Sawa Bakin Zo ne, gwamnan jihar Kano. Sun kai wa Kwankwaso ziyara, sun kuma masu tayin shiga wannan jam'iyya, cewa su ba su da rigima, jaririya ce, ba su taka kafa kowa bare a rigima da su. To amma fa ita ɗin ma a dai baza kunne a ji a jabinta yadda abubuwan nan da sarƙaƙƙiyar siyasar ƙasar nan suka taso, wallahi kake mamaki yanzu ki ji wani ya ce shi ma yana da ta cewa a NDC.
Ita ɗin ma a samu. A'a.
Ni tuntuna ya faɗa, na ce ko na fi Gombe an kare shi a Supreme Court, to bayan tiya akwai wata cacar.
To fa.
Akwai abin da za a bullo da shi wanda zai hana waɗannan jigajigan shugabannin adawa sakewa a Najeriya. Burin shi ne kan masu mallaki hayyacinsu har lokacin zaɓe ya yi.
Subhanallah. Subhanallah.
Yauwa, kin ga dai ai yanzu a tsarin doka aka tafi, Supreme Court ce ta ce kaza, to amma kin ji kuma abin da ta ce.
Tun daga ma iya ragowar kwanakin da Ya rage.
Da ya rage. Kwana 26 ne ya rage daga yau. Yanzu primaries ake.
To yanzu baba, menene makomar shi kuma Atiku Abubakar da ke cikin?
Atiku Abubakar bai ce ƙara ba, amma na san yau za a ji bakinsa.
Har yanzu.
Amma dai shawara ita ce inda Atiku yana son 'yan jam'iyyar adawa su yi wani tasiri a zaɓen 2027, to ya haƙura. Dattaku ɗaya zai wa 'yan adawa da Najeriya, ya ce shi ya haƙura da takara.
Ya janye.
Ya janye. Waɗannan matasa da suka taso, duk da su ma ba matasan ba ne, Kwankwaso shekarar 69, Obi ne yake 50 da wani abu. To a ba su dama da su da ire-iren su Rotimi Amaechi su gwada Eh, a ga su kuma wani irin abu za su iya kawowa da ɓangaren adawa.
A mara musu baya, Nasu kamun ludayin.
Tunda dai wannan karan ba a samu damar da aka samu lokacin Jonathan da yana ji yana gani jam'iyyu suka rushe, suka kafa jam'iyya kwakwara guda ɗaya, aka tsaye da ɗan takara mai ƙwarin gaske a duniya, Muhammadu Buhari, Allah ji kansa. Jonathan yana ji yana gani aka zo ana ƙirga ƙuri'a, shi da kansa ya ɗauki waya ya miƙa wuya ya ce wa Muhammadu Buhari congratulations. Wa irin wanne yanayi yanzu babu shi kwata-kwata a Najeriya. Yawwa.
Taɓija.
Eh, Allah baku Allah karɓe kawai ake yi da 'yan siyasa yanzu.
Subhanallah. Subhanallah.
Kuma yanzu tuni na ji 'yan ADC kuma na ƙanin hukumin Kano 44 sun ce su fitar Kwankwaso bata shafe su ba, suna na a cikin jam'iyyar ADC.
Su ba su wato ba inda za su.
Yau wato kin ganan ma wani abun ne.
Wato ba za su bi shi ba kenan.
To kusan haka suka nuna cewa su ba su ga wani abu da zai kore su daga jam'iyyar ADC ba.
To wane ne jagoran nasu kenan?
Za su fito da shi daga ba.
Ko kuma za su tsallake su koma tasu jam'iyyar ta baya?
Ya danganta.
Ko kuma jam'iyyar da ita gwamnati mai ci take ci a Kano.
Watakila tunda dai abu ne dama a siyasar zamanin, Hajiya Binta, shiga ne ka kwato a can, yau wannan naka ne, gobe ba naka ba ne.
Haka.
Yawa, kuma kuɗi suna tasiri sosai.
Haka.
Kuma yanzu gwamnatin ƙasar nan tana da kuɗi turmus a hannunta. Yanzu ma mai kin ga daga dala 117 Brent, samfurin Brent da ya kai jiya, yanzu na ji an ce ya koma dala 120 saboda rigimar Gabas ta Tsakiya. Da haka wannan ƙarin kuɗi ne sosai a asusun tarayya. Kuma dama ce ga masu mulkin ƙasa su faɗi ce abin da suka ce za a yi game da harkokin siyasa.
Subhanallah. To baba, kaga shi ma haka yake dai a ɓangaren da yi jam'iyyar PDP, su ma dai ana ta turka-turka a ɓangaren su ma nasu kotun, wanda kotun ta yanke hukunci dangane da shari'ar Wato ɓangaren Tanimu Turaki, inda ta kori ƙarar da shugabancin PDP tsagin shi Tanimu Turakin ya shigar. Yayin da yake sanar da matsayar alƙalan, mai shari'a Stephen Ada ya bayyana cewa taron da suka gudanar a ranar 15 ga watan 16 ga watan Nuwamban 2025 a Ibadan rashin ɗa'a ne ga hukuncin babbar kotun tarayya da mai shari'a James Omotosho ya yanke, inda ya dakatar da su daga gudanar da babban taron jam'iyyar. Kenan za mu iya cewa, Baba, ita kanta jam'iyyar PDP ita ma dai har yanzu dai tana tana ƙasa tana da
Tana ƙasa tana sai dai nata ya ɗan fi sauƙi akan ADC, tunda su hukuncin kotun bai ce su koma ƙasa ɓangaren Wike da ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki su sake ɗauko shari'a su taho da ita sama ba.
akan na
Su yanzu kawai ya rage musu, wanda ya ga yadda da hukuncin ya bi su Wike a zauna lafiya, wanda bai yadda ba ga jam'iyyu nan da yawa a ƙasa.
Ya faɗa inda yake so.
Yawwa, saboda aikin ga dama a gaskiya taron da suka yi a Ibadan dama za su iya haɗuwa da tsitsige akan hanya. Duk da cewa da kotun tarayya shi James Omotosho ya ce kasi taro, wanda shi kuma ana zargin yana ba da kyakkyawar fahimta da shi da ministan Abuja Wike. Faɗa aka yi, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to amma dai hukuncinsa ya nuna haka a wannan lokaci. Su kuma su suka tafi Ibadan, babban birnin jihar Oyo, gwamna ɗaya da ya rage yanzu a jam'iyyar PDP, Seyi Makinde, shine gwamna a jihar. Kuma sai suka yi amfani da tasu alfarmar suka tafi wata kotu a jihar, sai ta ce ta kuma ta yadda su taron. To a babu matsalar shine kotun Omotosho ita ce ta fara bada umarni kar a yi. Da ba su yadda ba sai su tafi kotun ɗaukar ƙara. Su abin da ya ja musu rigima kenan. Shi yasa yanzu shugabancin Kabiru Turaki gabaki ɗaya aka rushe shi. Da haka mai da na ce nasu ya bambanta da na jam'iyyar ADC. Da na ADC bayan an ce a koma baya a sake ɗauko shari'a, su kuwa wannan cewa aka yi taron da suka yi bai daidai ba, da haka ba su ne shugabanni ba. Da haka shugabancin ɓangaren su Wike shi aka yadda da shi. Da haka yanzu ya rage ko su biyu Wike kan ga kamar su Lami da shi da daɗewa ya jawo baya, da yana tare da ɓangaren su Turakin. Ko da yake ya nemi kuma shugabanci a wurin, su Turakin suka kaɗa shi, ba a zaɓe shi ba. Wannan zai iya zama abin da ya sosa masa zuciya har ya tuna to bari ya koma wajen Wike ya ga wataƙila shi tunda ya bi doka, to bari in lallaba in bi shi.
To, Baba, turka-turkar siyasar nan da ita ma da gaskiya ni dai zan iya cewa a tashi a rayuwata ban taɓa ganin gaskiya murɗiyar siyasa irin ta wannan shekarar da muke wannan ɓangaren, gaskiya.
Da sauransu. Ya abin da ya sa ta zama daban, kamar yadda na gaya miki lokacin Jonathan, shi ya ƙyale demokradiyya ta aiki. Watakila saboda shi ba shi da gogewar siyasa, ba shi da buri mai yawan gaske kamar yadda shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yake da shi yanzu.
Shi yasa wato abin ya zo da haka nan da nan aka riga aka ci nasara a kansa.
Yawwa, kuma kakki manta shi tsarin Najeriya dama manyan ƙabilu uku ne. Bayarabe, Bahaushe, Inyamuri. To idan su ne kowanne yake kan mulki, za ki ga yana da wani garkuwa mai girman gaske fiye da wanda ya fito daga wata kabila a wadda yake ƙaramar kabila. Kin ga shi a ɗan ƙabilar Ijo ne, a shi Goodluck Jonathan. Kabilar Ijo duk da tana ɗaya daga cikin manyan ƙabilu da suka biyo bayan waɗannan guda uku, amma ba ta yawan jama'ar da za ta iya samun magoya baya da mabiya da masoya kamar a ce idan Inyamuri ne ko Bayarabe ko Bahaushe ke kan mulki ba. To wataƙila shi yasa Jonathan a lokacin, kamar yadda na ce, tsarin da ya taso a siyasa shi sa'a ce, yadda sunan nasa yake Good Luck, to haka ya samu sa'a a rayuwarsa.
To Allah ya ci gaba da ba mu sa'a.
Amin, amin.
Masu kallon mu, iya abin da za mu kawo muku kenan a sharhin kanin jaridu na wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan ɓangare.